من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Barkanmu da wannan safiya ta Asabar, 6 ga watan Ramadan a shekara ta 1445 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 16 ga watan uku a shekara ta 2024 miladiya. In ba manta ba, darasinmu na ƙarshe wanda muka yi shekaran jiya, mun tike da ƙarshen aya ta 9 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Kahf. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki: iz Awal fityatu ila al-kahfi faqalu rabbana atina min ladunka rahma. Da haka yau kamata ya mu tashi farkon aya ta 10, fa darabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada. Kuma wannan shine darasinmu na uku a cikin surar. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا.
To a cikin shimfiɗa da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi a matakin farko na kawo kissar Ashabul Kahfi a taƙaice, domin a cikin wannan sura mai albarka Allah ya yi amfani da salo biyu wajen ba da labarin waɗannan mutane. Ya kawo shi a taƙaice, kuma daga baya ya zo ya bayyana shi filla-filla, daki-daki. To da a wannan gaba ta farko wajen taƙaice bayanin, sai Allah ya ce fa darabna ala azanihim. Bayan ya ce iz Awal fityatu ila al-kahfi fa qalu rabbana atina min ladunka rahma, ma'ana sun tattaru dai a ƙarshe sun shiga kogo kuma suna ta addu'a na Allah ya ba su tsaro kuma ya daidaita al'amuransu. Allah ya ce to cikin amsawar wannan roƙon da suka yi masa, fa darabna ala azanihim, nan take sai muka daki kunnuwansu. A larabci idan an ce an daki kunnen wane, ana nufin an sa shi bacci. Kamar mu ne a Hausa idan aka ce an daki hancin wane, kaga ana nufin an cuce shi. To wannan salo ne na magana. Da haka Allah ya ce fa darabna ala azanihim, sai muka daki kunnuwansu. Domin idan mutum zai yi bacci, in kuka lura da kyau, ai yana danna kunnensa ne ta hanyar kwanciya in a kwance ya baccin. To wannan danna kunnen nasa da yake shine kamar dukan kunne. Da haka dai wannan kamar salon magana ne na larabci. Abin nufi dai sai muka sanya su bacci fil kahfi, a cikin wannan kogon dutse, sinina adadan, shekaru masu yawa. To a nan an ce an sa su bacci, amma ba a faɗi yadda baccin ya gudana ba, kuma an ce shekaru masu yawa, ba a faɗi adadin shekarun ba. Kun ga nan taƙaice magana ne, amma a nan gaba za a faɗi yadda baccin ya kasance. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce mu muke jujjuya su, wa nuqallibuhum zatal yamini wa zatal shimali. Domin mai bacci idan yana bacci wani lokaci yakan gaji da kwanciya a ɓangaren dama, sai ya juya ɓangaren hagu don ya huta. Wani lokaci yakan gaji da ɓangaren dama da hagun, sai kuma ya yi rigingine ya kwanta a bayansa. Wani lokaci ma wani kaga har ya kifu da cikinsa, duk da kwanciyar kifuwa da ciki ba ta da kyau, haramun ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hadhihi tabja'atun la yuhibbuha Allah, kwanciya ce da Allah baya santa. Da haka in dai ba larura bace, ba rashin lafiya ba ne, haramun ne mutum ya kwanta da ciki. A wani hadisin ma manzo Allah ya ce hadhihi aj'atu ahlin nari, wannan kwanciya ce irin ta 'yan wuta, domin 'yan wuta kifa kansu ake a cikin wuta. Fa kubkibu fiha hum wal gawun wa junudu iblis ajma'un. Wa hal yakubbu an-nasu fin nari ala wujuhihim aw ala manakirihim illa hasaidu alsinatihim. Da haka kwanciyar 'yan wuta shine rubda ciki, kifa ciki.
To da haka shi mai bacci yana da dama ya kwanta a dama, in ya gaji ya juya hagu, in ya gaji ya yi rigingine. Kuma bisa ga koyarwa ta addinin Musulunci, duk wannan motsin da kake a cikin bacci akwai zikirin da ake so ka rinka faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance in yana kwance a ɓangaren dama sai yake so ya juya ya koma ɓangaren hagu, sai ce la ilaha illallah al-wahidul qahhar rabbus samawati wal ardi wama bainahuma al-azizul Ghaffar. Wannan zikirin jujjuyawa kenan a cikin bacci. Haka idan kana ɓangaren dama kana so ka dawo hagu, haka za ka yi. Haka nan in kana rigingine kana so ka canja dai salon kwanciya, to haka ake yi. To dai a nan Allah madaukakin sarki bai gaya mana yadda Ashabul Kahfi suke baccin ba, kawai ya ce suna bacci. Shin a ɓangaren dama ne? Shin a ɓangaren hagu ne? Shin sun yi rigingine ne? Shin sun yi rubda ciki ne? Da Allah bai faɗa ba, amma a ayar gaba zai faɗa. Kamar yadda na gaya mana, wani kallibuhum zata yamin wa zata shimal. Allah ya ce mu muke jujjuya su, wani lokaci ka gansu a ɓangaren dama, wani lokaci ka gansu a ɓangaren hagu, duk suna baccin. To sannan a nan ma dai duk dan takaicewa sai ce sinina adada wa labisu fi kahfihim menene fa darabna ala adanihim fil kahfi sinina adada, sun kwanta shekaru da yawa. To ba a gaya mana yawan shekarun ba a nan, amma a gaba ma za a faɗa. Wa labisu fi kahfihim salasa mi'atin sinina wazdadu tis'a, sun kwanta a kogonsu na kahf, ma'ana sun yi bacci na shekara 309. Ubangiji ya ce thumma ba'athnahum, sannan daga baya sai muka tayar da su, lina'lama, dan mu tallata sani, kowa ya sani, wanda bai sani ba ya sani, domin shi Allah ya sani. Amma a nan yana nufin dan ya fito da sanin fili kowa ma ya sani. Idan Allah yana son mutane su san abu, to sai ya kaddara faruwar abin a fili, domin su mutane in ba a fili abu ya faru ba ba sa iya sani. Amma shi ko Allah ko ka yi a fili ko ka yi a ɓoye shi ya sani. Qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Da haka Ubangiji ya ce ko ku bayyanar da abin da ke zukatanku ko ku ɓoye, Allah dai ya sani. Ko ka yi magana a fili ko ka yi a ɓoye, shi dai Allah ya sani. To da haka Allah yana so mu ma mu sani, waɗanda suka gabace mu su sani, kai har zuwa tashin alkiyama ma duk wanda zai karanta Alkur'ani Allah yana son ya san kissar Ashabul Kahfi, saboda a cikin kissar akwai darussa na rayuwa da yawa, a cikin kissar akwai abin da zai taimake ka da yawa ta fuskar haɓaka imaninka, akwai abin da zai taimake ka da yawa ta fuskar ka gane menene sirrin jin daɗin rayuwa, menene abin da yake taimakawa mutum a rayuwarsa ya nasara. Domin da yawan mutane ma ba su san haka ba. Wani yana ɗauka kawai nasarar rayuwa shine ya samu kuɗi, wani yana ɗaukar nasarar rayuwa shine ya samu mulki. Da haka in bai samu mulki ba shi yana ganin kamar bai yi nasara ba a rayuwarsa, in bai samu kuɗi ba kamar bai yi nasara ba a rayuwarsa. To Allah zai fayyace mana menene asalin nasara da riba a rayuwa, wanda idan mutum ya yi ya dace. Allah ka sa mu dace. Da haka Allah ya ce thumma ba'athnahum, sannan muka tayar da su. Yana nufin muka tayar da su daga baccin nasu, domin ana maganar bacci ne. Lina alama, dan mu tallata ilimi kowa ya sani, ayyul hizbaini ahsa lima labisu amada, waye daga cikin ɓangarorin mutane suka fi kiyaye kwanaki ko shekarun da Ashabul Kahfi suka zauna a cikin kogonsu na Kahf. Domin kamar yadda na gaya mana tun a farkon karatu, tarihin Ashabul Kahfi yana da matuƙar muhimmanci a duniyance a wajen ma'abuta addinai. Yahudawa sun ɗauke shi da muhimmanci, Nasara ma sun ɗauke shi da muhimmanci, mu ma musulmi mun ɗauke shi da muhimmanci, saboda tarihi ne mai albarka, tarihi ne wanda a cikinsa akwai darussa. To za ka samu kowanne daga cikin ma'abuta addinai in ka je wajensa kafin musulunci, abin da zai gaya maka game da Ashabul Kahfi daban. In ka je wajen Yahudawa za su ce maka ai kaza da kaza da kaza shine ya faru. In ka je wajen Nasara za su ce maka ai kaza da kaza da kaza shine ya faru. To sai su rikita maka ƙwaƙwalwa. To shine Allah madaukakin sarki ce mu kuma a nan Qur'ani za mu fayyace ilimi na yadda za a gane waɗancan wanda suka yi saɓani game da su, shin wane ne ya fi daidai, waye lissafinsa na adadin kwanakin da suka zauna a kogo ko shekaru ya zama shine daidai. Shine ma'anar lina alama ayyul hizbaini ahsa lima labisu amada. Sai Allah ya ce
نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى.
Allah ya ce nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq, mu ne nan za mu labarta maka labarinsu na gaskiya. Kalmar nahnu naqussu alayka, mu za mu baka labari. Wannan ya nuna cikin Qur'ani akwai labarai, kuma da labari da kissa duk ma'anarsu ɗaya ne, sai dai bambancin shi ne ita kissa ta fi bin abu daki-daki, filla-filla, ba ta tsallake komai sama da shi labari. Shi labari za a iya baka shi gwargwadon inda ake so ka ji ko gwargwadon inda buƙatar labarin take, amma ita kissa komai da komai sai an gaya ma, ƙila da abin da kake so ka ji da ma wanda baka so ka ji, ƙila da wanda kake da buƙata da ma wanda baka da buƙata. Domin asalin ƙassa ya ƙussu shine iqtafa athara shay'i, shine bin diddigin abu daki daki, marhalatan ba'da ukhra. To shi yasa Allah subhanahu wataala ha a Qur'ani yana da suratul Qasas, surar da take ba da kissosi na annabawa, musamman Annabi Musa da ɗan uwansa Haruna da Fir'auna da sauransu. Nahnu naqussu alayka min naba'i Musa wa Fir'aun. To haka nan Allah ya ba da labarin annabawa wajaje daban-daban, kamar kissar Annabi Yusuf da ‘yan uwansa. Nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima auhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi laminal ghafilin faqasusil qasasa la'allahum yatafakkarun. To da dai Allah subhanahu wata'ala yakan ba da labari, kuma shi hikimar labarin Allah ba wai kawai dan ka ji daɗin labari ba ne, a'a, dan ka ɗau darasi ne, kamar yadda muka faɗa a darussanmu na baya. Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Allah yake labarin su ba kirkirarren labari ba ne, ma'ana labarin da Allah yake bayarwa a Qur'ani ba kirkirarren labari ba ne, labari ne na gaske, kuma a cikin sa akwai darasi, a cikin sa akwai izina, a cikin sa akwai abin da zaka koya na alkhairi, a cikinsa kuma akwai abin da zaka ji na sharri, shi kuma dan ka guje masa. To sannan yana daga cikin bambancin labarin Alkur'ani da sauran labarai, shi duk labari a duniya zai iya ɗaukar daidai, zai iya ɗaukar kuskure, ma'ana za a iya faɗar gaskiya, za a iya yin ƙarya a cikinsa. Amma ban da labarin Ƙur'ani, shi duk labarin Ƙur'ani gaskiya ne a cikinsa. Ubangiji maɗaukakin sarki baya ba da labari sai na gaskiya. Duk abin da ka ji labari ya faɗa, to wannan gaskiya ne. Amma in ba Ƙur'ani ba, duk wani littafi da zaka karanta tarihi ko labarai, to ya hatamilu sidqa wal kadhib, zai iya yiwa akwai gaskiya a ciki, zai iya yiwa akwai ƙarya a ciki. Amma su labaran Allah gaskiya ne duka. Qauluhul haqq wallahu yaqulu al haqq fal haqq wal haqq aqul. An gane ko? Da haka Allah subhanahu wata'ala ya ce wa man asdaqu min Allah haditha wa man asdaqu min Allah qila. To da haka nan yanzu za a fara mana bayani akan su daki daki, tiryan tiryan, bayan can an dunkule mana. Wannan shine al-lafu an-nashru ba'da al-lafi a ilimin balaga. An dunkule zance, yanzu kuma za a zo a bajje shi. Ubangiji madaukakin sarki ya ce bil haqqi, za mu gaya maka wannan labari nasu da gaskiya. Innahum, lallai su Ashabul Kahfi, fityatun, waɗansu samari ne da adadin su bai da yawa sosai. Lafazin fitiya ala wazani fi'ila a larabci jam'i ne wanda ake kira da jam'u ƙilla. Idan aka ce fata, saurayi, to 'yan samari marasa yawa, wanda Bahaushe yake cewa 'yan dan ya nuna rashin yawa, to su kuma Larabawa sai su ce fitiya, shine jam'u ƙilla. An gane ko? Idan suna da yawa sai a ce fitiyan, samari da yawa. An gane ko? To amma idan aka ce fitiya, samari marasa yawa. Malamai sun yi saɓani akan adadin Ashabul Kahfi, wanda Ƙur'ani zai tantance mana nawa ne su. Wasu sun ce 10 ne, wasu sun ce 11 ne, wasu sun ce 5 ne, wasu sun ce kaza ne, amma dai gaba Allah zai gaya mana ko nawa ne. Sai yaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum, wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum rajaman bil ghaib, wa yaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum. Allah zai faɗa a nan gaba. Babban abin lura ɗin a nan na darasi shine kalmar fitiya, samari.
Ma'ana shi saurayi idan yayi abu to ya fi burge Allah in nagari ne. Haka nan budurwa in ta yi abu ta fi burge Allah in nagari ne. Saboda me? Saboda yaro tukuna wanda bai kai samartaka ba ko yarinya karama wacce bata kai budurtaka ba, daman ita wannan bata iso ba. Tsoho kuma wanda ya riga ya tsufa to ba ta shi ake ba, daman shi tsoho a bisa ga zaton da ake masa dole zai ba Allah, saboda ya san lokacinsa ya ƙare. Wani tsohon ko yana so ya saba wa Allah ba zai iya saba wa Allah ba, saboda lokacin saban ya wuce masa. To amma shi saurayi ko budurwa yana kan ganiyarsa, duk abin da yake so zai iya yi. To amma idan kaga saurayi ya ƙi bin tafarki mara kyau ya bi mai kyau, to Allah ma yana son sa, yana ba shi wata daraja ta musamman. Shi yasa kamar yadda muka faɗa cikin mutum bakwai da Allah zai musu inuwa da inuwa al'arshi a ranar lahira, wa shabun nasha'a fi ta'atillah, da saurayin da ya tashi ko budurwar da ta tashi lokacin samartakarta ko lokacin ‘yan matantakarta fi ta'atillahi, ta tsaya yi wa Allah da'a, bata ɗauki ruɗin zamani ba na ƙare-ƙaren gashi, bata ɗauki ruɗin zamani ba na kwalliya da bayyanar da tsiraici, bata ɗauki ruɗin zamani ba na ƙin yin sallah ko na ƙin kula da addini da ire-iren wannan shiriritar dai da zaka ga da yawan samari ko 'yan mata suna yi. To babban darasin da Allah yake so ya nuna mana game da waɗannan mutanen shine sun yi amfani da samartakarsu suka samu abin da suka samu na nagarta da daraja a wajen Allah. Kun ga yau sama da shekara 10,000 aƙalla kenan da yin waɗannan mutanen a duniya, amma Allah yana ba mu labarinsu yau. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana falalan ma karanta wannan sura duk ranar Juma'a, wanda abin da surar ta ƙunsa mafi girma shine labarin waɗannan mutanen. Amma duk ran Juma'a in ka karanta kana da lada na musamman. Sannan ma yana daga cikin abin da Allah subhanahu wata'ala yake tsare mutum da shi daga fitinar zamani, wanda mafi girman fitinar zamani da fitinar duniya shine dujal, shine haddace wani kaso na wannan sura. To kaga kenan ashe lallai al'amarin waɗannan mutanen ba ƙarami ba ne ba, mutane ne wanda sun yi amfani da damar su wajen yin aikata alkhairi, da haka Allah yake so ai koyi da su. Duk wannan cewa mu rinka karanta surar duk sati ran Juma'a, mu rinka haddace wani kaso nata dan Allah ya tsare mu daga fitina, duk so ake yi mu rinka karantawa karatu na fahimta dan mu yi koyi da rayuwarsu, dan mu san suwaye su, abubuwan da suka yi suka samu wannan darajar mu ma mu kwatanta. Sawa'an namiji ne kai ko mace, budurwa ce ko saurayi, dukkaninmu a cikin kissar Ashabul Kahfi akwai kyakkyawan darasi da za mu ɗauka. Da haka yanzu mu fara sanin darasin farko da za mu ɗauka a wannan gaba shine kasantuwarsu samari. Da haka su Ashabul Kahfi ba tsofaffi ba ne, sannan ba yara ba ne ƙanana, matasa ne. Da haka ya kai matashi, ya ke matashiya, ke ma yi ƙoƙari ki zama kamar Ashabul Kahfi. Duk da Ƙur'ani ya daina sauka, ke ba za a saukar da tarihin ki ba yanzu nan gaba, amma a lahira sai Allah ya haɗa ka kai da su, ya haɗa ki ke da su, sai ku shiga aljanna tare. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, duk wanda ya kwaikwayi wasu mutane yayi kama da su, to a lahira tare za a tashe su. Almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyama, mutum yana tare da masoyansa a gobe kiyama. Duk mutumin da kake so kake ƙauna, in mutumin kirki ne, to a ranar lahira sai Allah ya tashe ka tare da shi. Duk mutumin da kake so kake ƙauna har kake koyi da shi, in mutumin banza ne duk da baka rayu da shi ba, amma a lahira sai a tashe ku tare da shi. Allah ya tsare mu. Da haka Allah ce innahum fityatun, lallai su waɗansu matasa ne, amanu bi rabbihim, sun yi imani da ubangijinsu. To wannan shine darasi na biyu. Na farko mun ji level ɗinsu na rayuwa, matasa. Na biyu kuma shine imani. Ashe kenan mafi girman abin da zai taimake ka kai riba a rayuwa, kai nasara a rayuwa, shine bawa imani mahimmanci. Domin imanin nan shine kashin bayan rayuwa. Duk mutumin da a rayuwarsa ya imani da Allah, irin imanin da Allah yake buƙata a yi da shi, to ya yi ribar rayuwa. In kuɗi kake da shi ka haɗa da imani, ka mora. In mulki kake da shi ka haɗa da imani, ka mora. In baka da kuɗi baka da mulki kana da imani, ba kai asara ba. Amma inda za ka rasa imani, ko me ka samu a duniya ka yi asara, baka ci ribar rayuwa ba. Domin yanzu ku gaya min wani mai mulki ne yake samun yabo irin wanda Ashabul Kahfi suke samu a yau a duniya? Su fa ba masu mulki ba ne, ba masu kuɗi ba ne.
Da imaninsu Allah ya musu wannan shaidar. Muƙaddara cewa masu kuɗin ne masu imanin ne ma, amma dai yabansu a nan ba na kuɗin ba ne, ba kuɗin ne ya ja musu ba, ba na mulkin ba ne, ba mulkin ne ya ja musu ba, me ya ja musu? Imani. To ya zama wajibi a kanmu mu san menene imani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Sayyidina Umar yana zaune wata rana mala'ika Jibril ya zo masa dan ya karantar da mu a wayance. Shi mala'ika ne, shi ya sani kuma ya san annabi ma ya sani, to amma yana so al'umma su ma su sani. Sai ya zo ya zama na ladabi a gaban annabi sallallahu alaihi wasallama. Sayyidina Umar ya ce bainama nahnu julusun inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam zata yawm if tala alaina rajul shadidu bayad thiyab shadidu sawad ash-sha'r la yura alaihi atharu as-safar ولا يعرفه منا أحد حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم. وترانا منا zaune kawai sai ga wani mutum ya bullo, ba mu san shi ba, mai tsananin farin tufafi, mai tsananin bakin gashi, babu alamar yayi tafiya mai nisa, kuma gashi ba mu san shi ba. Ya zo ya zauna wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa asnada rukubatayhi ila rukubatayhi, ya jingina gwiwarsa da gwiwa annabi, wa wada kaffaihi ala fakhizai, ya ɗau tafukan hannunsa guda biyu ya dora akan cinyar annabi, ma'ana ya zama na ladabi na koyan karatu. To sannan faqala ya ce ya Muhammad, ya Muhammad, akhbirni anil islam, ga mun meye musulunci. Manzo Allah ya gaya masa rukunnan musulunci guda biyar. Al-islamu an tashhada an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqimu as-salata wa tu'ti az-zakata wa tasumu Ramadan wa tahujja al-baita in istata'ta ilayhi sabila. Qala sadaqata, sai ya ce kai gaskiya. Ma'ana shi musulunci shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma annabi Muhammadu manzo Allah ne. Cewa shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kar ka bauta wa kowa sai Allah. Duk abin da sunansa bauta ba a yi wa kowa shi sai wa Allah. Yana daga cikin bauta sujjada ta sallah ko ta wajen sallah. Yana daga cikin bauta yin abu dan Allah, wannan bauta ce, ikhlasi kenan. Wa ma umiru illa li abdullaha mukhlisina lahu din, balillaha fa'budhu mukhlisan lahu din. Yana daga cikin bauta yin ɗawafi, aikin haji, sallah, azumi, duk waɗannan nau'uka ne na bauta. To haka nan roƙon abin da babu mai iya yi a duniya sai Allah, wannan bauta ne, ba a roƙon wani Allah. Neman lafiya sai a wajen Allah, shi yake ba da lafiya. Annabi Ibrahim ya ce wa idza maridtu fa huwa yashfin, shine wanda in ne rashin lafiya yake warkar da ni. Ba a zuwa kabarin wani shehi a ce Shehu ba mu lafiya, Allah ke ba da lafiya. Manzo Allah ya ce was'alullaha al'afiya, ku roki Allah lafiya. To haka nan ba a neman arziki sai a wajen Allah. Fabtagu indallahi rizqa wa abuduhu washkuru lahu ilaihi turja'un. Ku nemi arziki a wajen Allah. Ma'ana idan kana sana'a ko kina sana'a ko kana aiki, kana neman buɗi a wannan sana'ar ko aikin, to Allah za ka yi ta roƙa, Allah ka buɗe min, Allah ka bani arziki mai amfani, Allah Allah da sauransu. Neman haihuwa ba a nema a wajen kowa sai Allah, saboda Allah shi ke ba da haihuwa. Lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha, yahabu liman yasha'u inasan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inasan wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Allah shi yake da mulkin sama da ƙasa, shi yake ba da haihuwa ga wanda ya so. Wani ya bashi ‘ya'ya mata zalla, wani ya bashi maza zar, wani ya haɗa masa maza da mata, wani kuma ya hana masa haihuwa. To wanda Allah ya hana wa haihuwa, in yana neman haihuwa sai ya koma ga Allah, yayi irin abin da Annabi Zakariya ya zikiru rahmati rabbika abdahu Zakariya idh nada rabbahu nida'an khafiya qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayban wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati aqira fahab li min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaquba waj'alhu rabbi radiya. Annabi Zakariya Allah ya jarabce shi a farkon rayuwarsa da rashin haihuwa. To sai ya gano Allah shi ke iya ba da haihuwa, da aka ya hana idansa bacci, yayi ta addu'a, yayi ta addu'a ba dare ba rana. Wata rana katsan sai mala'ika ya zo masa da albishir. Fanadathu almala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrabi anna Allaha yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Mala'iku suka kira shi suka ce to Allah ya ce ai maka albishir zaka samu ɗa sunansa Yahaya, kuma wannan ɗan zai yi tsawon rai, kuma annabi ne daga cikin annabawa. To haka ake yi, in za ka faɗi za ka nemi taimako na a tare ka, Allah za ka kira. In za ka tashi, Allah za ka kira. In wani abin tsoro ya tunkaro ka, Allah za ka kira. In kana neman wani alkhairi Allah za ka kira. Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. Kakka kira wani koma bayan Allah wanda ba zai iya cutar da kai ba, ba kuma zai iya kare ka daga, ba zai iya amfanar da kai ba, ba zai kuma kare ka daga cuta ba. Allah kaɗai shine mai amfanarwa kuma shine mai kare cuta. In kwa ka kira wani ba shi ba, fa innaka idhan min adh-dhalimin, ka zama cikin azzalimai, ma'ana kafirai kenan, wal kafiruna humuz zalimun. To da haka wannan shine imani, sai kuma abubuwan da za su biyo baya. To sannan rukunnan imani guda shida ne. An tu'mina billahi, ka yadda da Allah da duk abin da Allah ya ce a yadda da shi game da shi dole ka yadda, shine ka zama mai imani. Wa mala'ikatihi, ka yadda akwai mala'iku, wa kutubihi, ka yadda da littattafan Allah duka, wa rusulihi, ka yadda da manzannin Allah duka, wal yawmil akhir, ka yadda da cewa akwai ranar lahira, wa tu'mina bil qadari, ka yadda da cewa akwai kaddara, khairihi wa sharrihi, kyakkyawa ko mummuna. To wannan shine sirrin cin nasara a rayuwa. Duk annabawa da kuke jin ana yaban su, wannan ne sirrin nasararsu a rayuwa. Duk kafirai da kuke jin ana tsine musu, wannan shi suka rasa a rayuwa, suka zama cikin hayaniyar rayuwa da ƙasƙanci da wulaƙanci duniya da lahira. Yanzu Fir'auna mai mulki ne, ya yi mulki sama da shekara 80 yana mulki, amma a ƙarshe a wulaƙance ya ƙare. Ba wai saboda ba kuɗi ba, ba wai saboda babu isa ba, a'a, saboda babu imani. Ƙaruna mai kuɗi ne da a duniya ba a taɓa irinsa ba. Ubangiji ya ce inna qaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihim wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa. Qaruna yana cikin mutanen Annabi Musa, a zamanin Annabi Musa aka yi shi. Ubangiji ya ce wa atainahu min al-kunuz, mun bashi kuɗin da ma inna mafatihahu, mabuɗan sito sito ɗinsa kaɗai, ba wai a ce asset ɗinsa da properties ɗinsa, a'a, mukullan sito sito ɗinsa. Kuma kun san sito irin na da na gaske, zinare ake jibgewa, ba wai sutan masara ba, sito na kuɗi. Latanu bil usbati ulil quwwa, katti 40 ba sa iya ɗaukan mukullan sito sito na ƙaruna. Dan Allah ya nuna yawan kuɗinsa, sai ya ce mukullan sito ɗinsa ma kaɗai sai an samu ƙatti majiya ƙarfi, a wani ƙaulin 70, a wani ƙaulin 40, a wani ƙaulin 12, amma ba sa iya ko ɗagawa. To amma duk da ƙarshe mai ƙaruna ya kasance wulaƙantacce, ƙasƙantacce, koma baya, bala'i ya saukan masa, Allah ya sa ƙasa ta tsage ya faɗa ta rufe da shi. Fa khasafna bihi wa bidarihi al-arda wa ma kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah wa ma kana min al-muntasirin. Allah ya ce muka sa ƙasa ta tsage da shi da gidansa, ya shige ciki muka rufe, ba kuma wanda ya isa ya taimake shi, kuma shi irinsa ba sa cikin wanda muke taimako, in ji Allah. Saboda me? Saboda bai yi imani ba. Da haka ya ƴan uwa masu albarka, sirrin nasarar rayuwa da ribar rayuwa shine cikin bawa ya kyautata alaƙarsa da Allah, ya yi imani da Allah, ya ji tsoron Allah gwargwadon iko, ya rinƙa yin abin da Allah ya ce ya yi gwargwadon iyawarsa, kuma ya guje wa dukkan abin da Allah baya so. To wannan shi zai sa ka yi lasting, shi zai sa ka yi kyakkyawan ƙarshe. Amma wallahi duk wata hanya da ka kama ba wannan ba, Bahaushe ya ce ba girin girin ba ta yi mai, ba farkon ba ƙarshen. Da haka Allah ya ce innahum fityatun, sai ya ce amanu, matasa ne kuma sai suka yi imani. Ma'ana ribar su ta farko bayan kasantuwarsu matasa sun yi amfani da shekarunsu da damarsu shine imanin da suka yi. Wa zidnahum hudan, Allah ya ce sai muka ƙara musu shiriya. Abinda wannan yake nunawa, idan mutum mutumin kirki ne, to Allah yana ƙara masa kirki lokaci bayan lokaci. Shi amfanin ayyukan alkhairi sukan jawo maka wasu ayyukan alkhairi. Yanzu idan kika yi sadaka da ₦10, sai kiga Allah ya baki 100. To kuma Allah da ya cire miki rowa lokacin da kike da 10 kika yi sadaka, in ya baki 100 nan ma sai ya ƙara taimaka miki, sai ki sake yin sadaka da 20 kuma. To in kin sake sadaka da 20, ita kuma sai ta jawo 200. To haka Allah yake mana, kana tafiya a imani kuma kana daɗa ci gaba, kana ƙaruwa. Shi imani baya sa ka yi baya, sai dai ka yi me? Ka yi gaba. Allah ya ce allazina tadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum, waɗanda suka shirya za mu ƙara musu shirya kuma mu ba su tsoron Allahnsu. Wa yazidu Allahu allazina tadaw hudan, waɗanda suka shirya Allah ya ce za mu ƙara musu wata shirya, liyazdadu imanan ma'a imanihim, su ƙara imani akan imani. To da su Ashabul Kahfi sun shirya, Sun yi imani sai kuma Allah ya ƙara musu shiriya. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum hudan. Sai Allah ya ce ni min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. In ci speaker waje. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyyin wa ashrafil mursalin, nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Barkanmu da wannan safiya ta Asabar, 6 ga watan Ramadan a shekara ta 1445 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 16 ga watan uku a shekara ta 2024 miladiya. In ba manta ba, darasinmu na ƙarshe wanda muka yi shekaran jiya, mun tike da ƙarshen aya ta 9 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Kahf. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki: iz Awal fityatu ilal kahfi faqalu rabbana atina min ladunka rahma. Da haka yau kamata ya mu tashi farkon aya ta 10, fa darabna ala azanihim fil kahfi sinina adada. Kuma wannan shine darasinmu na uku a cikin surar. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا.
To a cikin shimfiɗa da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi a matakin farko na kawo kissar Ashabul Kahfi a taƙaice, domin a cikin wannan sura mai albarka Allah ya yi amfani da salo biyu wajen ba da labarin waɗannan mutane. Ya kawo shi a taƙaice, kuma daga baya ya zo ya bayyana shi filla-filla, daki-daki. To da a wannan gaba ta farko wajen taƙaice bayanin, sai Allah ya ce fa darabna ala azanihim. Bayan ya ce iz Awal fityatu ila al-kahfi fa qalu rabbana atina min ladunka rahma, ma'ana sun tattaru dai a ƙarshe sun shiga kogo kuma suna ta addu'a na Allah ya ba su tsaro kuma ya daidaita al'amuransu. Allah ya ce to cikin amsawar wannan roƙon da suka yi masa, fa darabna ala azanihim, nan take sai muka daki kunnuwansu. A larabci idan an ce an daki kunnen wane, ana nufin an sa shi bacci. Kamar mu ne a Hausa idan aka ce an daki hancin wane, kaga ana nufin an cuce shi. To wannan salo ne na magana. Da haka Allah ya ce fa darabna ala azanihim, sai muka daki kunnuwansu. Domin idan mutum zai yi bacci, in kuka lura da kyau, ai yana danna kunnensa ne ta hanyar kwanciya in a kwance ya baccin. To wannan danna kunnen nasa da yake shine kamar dukan kunne. Da haka dai wannan kamar salon magana ne na larabci. Abin nufi dai sai muka sanya su bacci fil kahfi, a cikin wannan kogon dutse, sinina adadan, shekaru masu yawa. To a nan an ce an sa su bacci, amma ba a faɗi yadda baccin ya gudana ba, kuma an ce shekaru masu yawa, ba a faɗi adadin shekarun ba. Kun ga nan taƙaice magana ne, amma a nan gaba za a faɗi yadda baccin ya kasance. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce mu muke jujjuya su, wa nuqallibuhum zatal yamini wa zatal shimali. Domin mai bacci idan yana bacci wani lokaci yakan gaji da kwanciya a ɓangaren dama, sai ya juya ɓangaren hagu don ya huta. Wani lokaci yakan gaji da ɓangaren dama da hagun, sai kuma ya yi rigingine ya kwanta a bayansa. Wani lokaci ma wani kaga har ya kifu da cikinsa, duk da kwanciyar kifuwa da ciki ba ta da kyau, haramun ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hadhihi tabja'atun la yuhibbuha Allah, kwanciya ce da Allah baya santa. Da haka in dai ba larura bace, ba rashin lafiya ba ne, haramun ne mutum ya kwanta rubda ciki. A wani hadisin ma manzo Allah ya ce hadhihi aj'atu ahlin nari, wannan kwanciya ce irin ta 'yan wuta, domin 'yan wuta kifa kansu ake a cikin wuta. Fa kubkibu fiha hum wal gawun wa junudu iblis ajma'un. Wa hal yakubbu an-nasu fin nari ala wujuhihim aw ala manakirihim illa Hasaidu alsinatihim. Da haka kwanciyar yan wuta shine rubda ciki, kifa ciki. To da haka shi mai bacci yana da dama ya kwanta a dama, in ya gaji ya juya hagu, in ya gaji ya yi rigingine. Kuma bisa ga koyarwa ta addinin musulunci, duk wannan motsin da kake a cikin bacci akwai zikirin da ake so ka rinka faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance in yana kwance a ɓangaren dama sai yake so ya juya ya koma ɓangaren hagu, sai ce la ilaha illallah al-wahidul qahhar rabbus samawati wal ardi wama bainahuma al-azizul Ghaffar. Wannan zikirin jujjuyawa kenan a cikin bacci. Haka idan kana ɓangaren dama kana so ka dawo hagu, haka za ka yi. Haka nan in kana rigingine kana so ka canja dai salon kwanciya, to haka ake yi. To dai a nan Allah madaukakin sarki bai gaya mana yadda Ashabul Kahfi suke baccin ba, kawai ya ce suna bacci. Shin a ɓangaren dama ne? Shin a ɓangaren hagu ne? Shin sun yi rigingine ne? Shin sun yi rubda ciki ne? Da Allah bai faɗa ba, amma a ayar gaba zai faɗa, kamar yadda na gaya mana wani kallibuhum zata yamin wa zata shimal. Allah ya ce mu muke jujjuya su, wani lokaci ka gansu a ɓangaren dama, wani lokaci ka gansu a ɓangaren hagu, duk suna baccin. To sannan a nan ma dai duk dan takaicewa sai ce sinina adada wa labisu fi kahfihim menene fa darabna ala adanihim fil kahfi sinina adada, sun kwanta shekaru da yawa. To ba a gaya mana yawan shekarun ba a nan, amma a gaba ma za a faɗa. Wa labisu fi kahfihim salasa mi'atin sinina wazdadu tis'a, sun kwanta a kogonsu na kahf, ma'ana sun yi bacci na shekara 309. Ubangiji ya ce thumma ba'athnahum, sannan daga baya sai muka tayar da su, lina'lama, dan mu tallata sani, kowa ya sani, wanda bai sani ba ya sani, domin shi Allah ya sani. Amma a nan yana nufin dan ya fito da sanin fili kowa ma ya sani. Idan Allah yana son mutane su san abu, to sai ya kaddara faruwar abin a fili, domin su mutane in ba a fili abu ya faru ba ba sa iya sani. Amma shi ko Allah ko ka yi a fili ko ka yi a ɓoye shi ya sani. Qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Da haka Ubangiji ya ce ko ku bayyanar da abin da ke zukatanku ko ku ɓoye, Allah dai ya sani. Ko ka yi magana a fili ko ka yi a ɓoye, shi dai Allah ya sani. To da haka Allah yana so mu ma mu sani, waɗanda suka gabace mu su sani, kai har zuwa tashin alkiyama ma duk wanda zai karanta alkur'ani Allah yana son ya san kissar Ashabul Kahfi, saboda a cikin kissar akwai darussa na rayuwa da yawa, a cikin kissar akwai abin da zai taimake ka da yawa ta fuskar haɓaka imaninka, akwai abin da zai taimake ka da yawa ta fuskar ka gane menene sirrin jin daɗin rayuwa, menene abin da yake taimakawa mutum a rayuwarsa ya nasara. Domin da yawan mutane ma ba su san haka ba. Wani yana ɗauka kawai nasarar rayuwa shine ya samu kuɗi, wani yana ɗaukar nasarar rayuwa shine ya samu mulki. Da haka in bai samu mulki ba shi yana ganin kamar bai yi nasara ba a rayuwarsa, in bai samu kuɗi ba kamar bai yi nasara ba a rayuwarsa. To Allah zai fayyace mana menene asalin nasara da riba a rayuwa, wanda idan mutum yayi ya dace. Allah ka sa mu dace. Da haka Allah ya ce thumma ba'athnahum, sannan muka tayar da su. Yana nufin muka tayar da su daga baccin nasu, domin ana magana bacci ne. Lina alama, dan mu tallata ilimi kowa ya sani, ayyul hizbaini ahsa lima labisu amada, waye daga cikin ɓangarorin mutane suka fi kiyaye kwanaki ko shekarun da Ashabul Kahfi suka zauna a cikin kogonsu na Kahf. Domin kamar yadda na gaya mana tun a farkon karatu, tarihin Ashabul Kahfi yana da matuƙar muhimmanci a duniyance a wajen ma'abuta addinai. Yahudawa sun ɗauke shi da muhimmanci, Nasara ma sun ɗauke shi da muhimmanci, mu ma musulmi mun ɗauke shi da muhimmanci, saboda tarihi ne mai albarka, tarihi ne wanda a cikinsa akwai darussa. To za ka samu kowanne daga cikin ma'abuta addinai in ka je wajensa kafin musulunci, abin da zai gaya maka game da Ashabul Kahfi daban. In ka je wajen Yahudawa za su ce maka ai kaza da kaza da kaza shine ya faru. In ka je wajen Nasara za su ce maka ai kaza da kaza da kaza shine ya faru. To sai su rikita maka ƙwaƙwalwa. To shine Allah madaukakin sarki ce mu kuma a nan Qur'ani za mu fayyace ilimi na yadda za a gane waɗancan wanda suka yi saɓani game da su, shin wane ne ya fi daidai, waye lissafinsa na adadin kwanakin da suka zauna a kogo ko shekaru ya zama shine daidai. Shine ma'anar lina alama ayyul hizbaini ahsa lima labisu amada.
Allah ce
نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى.
Allah ya ce nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq, mu ne nan za mu labarta maka labarinsu na gaskiya. Kalmar nahnu naqussu alayka, mu za mu baka labari. Wannan ya nuna cikin Qur'ani akwai labarai, kuma da labari da kissa duk ma'anarsu ɗaya ne, sai dai bambancin shine ita kissa ta fi bin abu daki-daki, filla-filla, ba ta tsallake komai sama da shi labari. Shi labari za a iya baka shi gwargwadon inda ake so ka ji ko gwargwadon inda buƙatar labarin take, amma ita kissa komai da komai sai an gaya ma, kila da abin da kake so ka ji da ma wanda baka so ka ji, kila da wanda kake da buƙata da ma wanda baka da buƙata. Domin asalin ƙassa ya ƙussu shine iqtafa athara shay'i, shine bin diddigin abu daki daki, marhalatan ba'da ukhra. To shi yasa Allah subhanahu wataala ha Qur'ani yana da suratul Qasas, surar da take ba da kissosi na annabawa, musamman Annabi Musa da ɗan uwansa Haruna da Fir'auna da sauransu. Nahnu naqussu alayka min naba'i Musa wa Fir'aun. To haka nan Allah ya ba da labarin annabawa wajaje daban-daban, kamar kissar Annabi Yusuf da ‘yan uwansa. Nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima auhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi laminal ghafilin faqasusil qasasa la'allahum yatafakkarun. To da dai Allah subhanahu wata'ala yakan ba da labari, kuma shi hikimar labarin Allah ba wai kawai dan ka ji daɗin labari ba ne, a'a, dan ka ɗau darasi ne, kamar yadda muka faɗa a darussanmu na baya. Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqan alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Allah yake labarin su ba kirkirarren labari ba ne, ma'ana labarin da Allah yake bayarwa a Qur'ani ba kirkirarren labari ba ne, labari ne na gaske, kuma a cikin sa akwai darasi, a cikin sa akwai izina, a cikin sa akwai abin da zaka koya na alkhairi, a cikinsa kuma akwai abin da zaka ji na sharri, shi kuma dan ka guje masa. To sannan yana daga cikin bambancin labarin Alkur'ani da sauran labarai, shi duk labari a duniya zai iya ɗaukar daidai, zai iya ɗaukar kuskure, ma'ana za a iya faɗar gaskiya, za a iya yin ƙarya a cikinsa. Amma ban da labarin Ƙur'ani, shi duk labarin Ƙur'ani gaskiya ne a cikinsa. Ubangiji maɗaukakin sarki baya ba da labari sai na gaskiya. Duk abin da ka ji labari ya faɗa, to wannan gaskiya ne. Amma in ba Ƙur'ani ba, duk wani littafi da zaka karanta tarihi ko labarai, to ya hatamilu sidqa wal kadhib, zai iya yiwa akwai gaskiya a ciki, zai iya yiwa akwai ƙarya a ciki. Amma su labaran Allah gaskiya ne duka. Qauluhul haqq wallahu yaqulu al haqq fal haqq wal haqq aqul. An gane ko? Da haka Allah subhanahu wataala ya ce wa man asdaqu min Allah haditha wa man asdaqu min Allah qila. To da haka nan yanzu za a fara mana bayani akan su daki daki, tiryan tiryan, bayan can an dunkule mana. Wannan shine al-lafu an-nashru ba'da al-lafi a ilimin balaga. An dunkule zance, yanzu kuma za a zo a bajje shi. Ubangiji madaukakin sarki ya ce bil haqqi, za mu gaya maka wannan labari nasu da gaskiya. Innahum, lallai su Ashabul Kahfi, fityatun, waɗansu samari ne da adadinsu bai da yawa sosai. Lafazin fitiya ala wazani fi'ila a larabci jam'i ne wanda ake kira da jam'u ƙilla. Idan aka ce fata, saurayi, to 'yan samari marasa yawa, wanda Bahaushe yake cewa 'yan dan ya nuna rashin yawa, to su kuma Larabawa sai su ce fitiya, shine jam'u ƙilla. An gane ko? Idan suna da yawa sai a ce fitiyan, samari da yawa. An gane ko? To amma idan aka ce fitiya, samari marasa yawa. Malamai sun yi saɓani akan adadin Ashabul Kahfi, wanda Ƙur'ani zai tantance mana nawa ne su. Wasu sun ce 10 ne, wasu sun ce 11 ne, wasu sun ce 5 ne, wasu sun ce kaza ne, amma dai gaba Allah zai gaya mana ko nawa ne. Sai yaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum, wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum rajaman bil ghaib, wa yaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum. Allah zai faɗa a nan gaba. Babban abin lura ɗin a nan, Na darasi shine kalmar fitiya, samari. Ma'ana shi saurayi idan yayi abu to ya fi burge Allah in nagari ne. Hakanan budurwa in ta yi abu ta fi burge Allah in nagari ne. Saboda me? Saboda yaro tukuna wanda bai kai samartaka ba ko yarinya karama wacce bata kai budurtaka ba, daman ita wannan bata iso ba. Tsoho kuma wanda ya riga ya tsufa to ba ta shi ake ba, daman shi tsoho a bisa ga zaton da ake masa dole zai ba Allah saboda ya san lokacinsa ya ƙare. Wani tsohon ko yana so ya saba wa Allah ba zai iya saba wa Allah ba saboda lokacin saban ya wuce masa. To amma shi saurayi ko budurwa yana kan ganiyarsa, duk abin da yake so zai iya yi. To amma idan kaga saurayi ya ƙi bin tafarki mara kyau ya bi mai kyau, to Allah ma yana son sa, yana ba shi wata daraja ta musamman. Shi yasa kamar yadda muka faɗa cikin mutum bakwai da Allah zai musu inuwa da inuwa al'arshi a ranar lahira, wa shabun nasha'a fi ta'atillah, da saurayin da ya tashi ko budurwar da ta tashi lokacin samartakarta ko lokacin ‘yan matantakarta fi ta'atillahi, ta tsaya yi wa Allah da'a, bata ɗauki ruɗin zamani ba na ƙare-ƙaren gashi, bata ɗauki ruɗin zamani ba na kwalliya da bayyanar da tsiraici, bata ɗauki ruɗin zamani ba na ƙin yin sallah ko na ƙin kula da addini da ire-iren wannan shiriritar dai da zaka ga da yawan samari ko 'yan mata suna yi. To babban darasin da Allah yake so ya nuna mana game da waɗannan mutanen shine sun yi amfani da samartakarsu suka samu abin da suka samu na nagarta da daraja a wajen Allah. Kun ga yau sama da shekara 10,000 aƙalla kenan da yin waɗannan mutanen a duniya, amma Allah yana ba mu labarinsu yau. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana falalan ma karanta wannan sura duk ranar Juma'a, wanda abin da surar ta ƙunsa mafi girma shine labarin waɗannan mutanen. Amma duk ran Juma'a in ka karanta kana da lada na musamman. Sannan ma yana daga cikin abin da Allah subhanahu wata'ala yake tsare mutum da shi daga fitinar zamani, wanda mafi girman fitinar zamani da fitinar duniya shine dujal, shine haddace wani kaso na wannan sura. To kaga kenan ashe lallai al'amarin waɗannan mutanen ba ƙarami ba ne ba, mutane ne wanda sun yi amfani da damar su wajen yin aikata alkhairi, da haka Allah yake so ai koyi da su. Duk wannan cewa mu rinka karanta surar duk sati ran Juma'a, mu rinka haddace wani kaso nata dan Allah ya tsare mu daga fitina, duk so ake yi mu rinka karantawa karatu na fahimta dan mu yi koyi da rayuwarsu, dan mu san suwaye su, abubuwan da suka yi suka samu wannan darajar mu ma mu kwatanta. Sawa'an namiji ne kai ko mace, budurwa ce ko saurayi, dukkaninmu a cikin kissar Ashabul Kahfi akwai kyakkyawan darasi da za mu ɗauka. Da haka yanzu mu fara sanin darasin farko da za mu ɗauka a wannan gaba shine kasantuwarsu samari. Da haka su Ashabul Kahfi ba tsofaffi ba ne, sannan ba yara ba ne ƙanana, matasa ne. Da haka ya kai matashi, ya ke matashiya, ke ma yi ƙoƙari ki zama kamar Ashabul Kahfi. Duk da Ƙur'ani ya daina sauka, ke ba za a saukar da tarihin ki ba yanzu nan gaba, amma a lahira sai Allah ya haɗa ka kai da su, ya haɗa ki ke da su, sai ku shiga aljanna tare. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, duk wanda ya kwaikwayi wasu mutane yayi kama da su, to a lahira tare za a tashe su. Almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyama, mutum yana tare da masoyansa a gobe kiyama. Duk mutumin da kake so kake ƙauna, in mutumin kirki ne, to a ranar lahira sai Allah ya tashe ka tare da shi. Duk mutumin da kake so kake ƙauna har kake koyi da shi, in mutumin banza ne duk da baka rayu da shi ba, amma a lahira sai a tashe ku tare da shi. Allah ya tsare mu. Da haka Allah ce innahum fityatun, lallai su waɗansu matasa ne, amanu bi rabbihim, sun yi imani da ubangijinsu. To wannan shine darasi na biyu. Na farko mun ji level ɗinsu na rayuwa, matasa. Na biyu kuma shine imani. Ashe kenan mafi girman abin da zai taimake ka kai riba a rayuwa, kai nasara a rayuwa, shine bawa imani mahimmanci. Domin imanin nan shine ƙashin bayan rayuwa. Duk mutumin da a rayuwarsa ya yi imani da Allah, irin imanin da Allah yake buƙata a yi da shi, to ya yi ribar rayuwa. In kuɗi kake da shi ka haɗa da imani, ka mora. In mulki kake da shi ka haɗa da imani, ka mora. In baka da kuɗi, baka da mulki, kana da imani, ba kai asara ba. Amma inda za ka rasa imani, ko me ka samu a duniya ka yi asara, baka ci ribar rayuwa ba. Domin yanzu ku gaya min wani mai mulki ne yake samun yabo irin wanda Ashabul Kahfi suke samu a yau a duniya? Su fa ba masu mulki ba ne, ba masu kuɗi ba ne.
Da imaninsu Allah ya musu wannan shaidar. Muƙaddara cewa masu kuɗin ne masu imanin ne ma, amma dai yabansu a nan ba na kuɗin ba ne, ba kuɗin ne ya ja musu ba, ba na mulkin ba ne, ba mulkin ne ya ja musu ba, me ya ja musu? Imani. To ya zama wajibi akan mu san menene imani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Sayyidina Umar yana zaune wata rana mala'ika Jibril ya zo masa dan ya karantar da mu a wayance. Shi mala'ika ne, shi ya sani kuma ya san annabi ma ya sani, to amma yana so al'umma su ma su sani. Sai ya zo ya zama na ladabi a gaban annabi sallallahu alaihi wasallama. Sayyidina Umar ya ce bainama nahnu julusun inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam zata yawm idh tala alaina rajul shadidu bayad ath-thiyab shadidu sawad ash-sha'r la yura alaihi atharu as-safar ولا يعرفه منا أحد حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم. وترانا منا زوني kawai sai ga wani mutum ya bullo, ba mu san shi ba, mai tsananin farin tufafi, mai tsananin bakin gashi, babu alamar yayi tafiya mai nisa, kuma gashi ba mu san shi ba. Ya zo ya zauna wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa asnada rukubatayhi ila rukubatayhi, ya jingina gwiwarsa da gwiwa annabi, wa wada'a kaffaihi ala fakhizai, ya ɗau tafukan hannunsa guda biyu ya dora akan cinyar annabi, ma'ana ya zama na ladabi na koyan karatu. To sannan faqala ya ce ya Muhammad, ya Muhammad, akhbirni anil islam, ga mun meye musulunci. Manzo Allah ya gaya masa rukunnan musulunci guda biyar. Al-islamu an tashhada an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqimu as-salata wa tu'ti az-zakata wa tasumu Ramadan wa tahujja al-baita in istata'ta ilayhi sabila. Qala sadaqata, sai ya ce kai gaskiya. Ma'ana shi musulunci shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma annabi Muhammadu manzo Allah ne. Cewa shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kar ka bauta wa kowa sai Allah. Duk abin da sunansa bauta ba a yi wa kowa shi sai wa Allah. Yana daga cikin bauta sujjada ta sallah ko ta wajen sallah. Yana daga cikin bauta yin abu dan Allah, wannan bauta ce, ikhlasi kenan. Wa ma umiru illa li abdullaha mukhlisina lahu din, balillaha fa'budhu mukhlisan lahu din. Yana daga cikin bauta yin dawafi, aikin haji, sallah, azumi, duk waɗannan nau'uka ne na bauta. To haka nan roƙon abin da babu mai iya yi a duniya sai Allah, wannan bauta ne, ba a roƙon wani Allah. Neman lafiya sai a wajen Allah, shi yake ba da lafiya. Annabi Ibrahim ya ce wa idza maridtu fa huwa yashfin, shine wanda in na rashin lafiya yake warkar da ni. Ba a zuwa kabarin wani shehi a ce Shehu ba mu lafiya, Allah ke ba da lafiya. Manzo Allah ya ce was'alullaha al'afiya, ku roki Allah lafiya. To haka nan ba a neman arziki sai a wajen Allah. Fabtagu indallahi rizqa wa abuduhu washkuru lahu ilaihi turja'un. Ku nemi arziki a wajen Allah. Ma'ana idan kana sana'a ko kina sana'a ko kana aiki, kana neman buɗi a wannan sana'ar ko aikin, to Allah za ka yi ta roƙa, Allah ka buɗe min, Allah ka bani arziki mai amfani, Allah, Allah da sauransu. Neman haihuwa ba a nema a wajen kowa sai Allah, saboda Allah shi ke ba da haihuwa. Lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha, yahabu liman yasha'u inasan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inasan wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Allah shi yake da mulkin sama da ƙasa, shi yake ba da haihuwa ga wanda ya so. Wani ya bashi ‘ya'ya mata zalla, wani ya bashi maza zar, wani ya haɗa masa maza da mata, wani kuma ya hana masa haihuwa. To wanda Allah ya hana wa haihuwa, in yana neman haihuwa sai ya koma ga Allah, yayi irin abin da annabi Zakariya ya zikiru rahmati rabbika abdahu Zakariya idh nada rabbahu nida'an khafiya qala rabbi inni wa hana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayban wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati aqira fahab li min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaquba waj'alhu rabbi radiya. Annabi Zakariya Allah ya jarabce shi a farkon rayuwarsa da rashin haihuwa. To sai ya gano Allah shi ke iya ba da haihuwa, da aka ya hana idansa bacci, yayi ta addu'a, yayi ta addu'a ba dare ba rana. Wata rana katsan sai mala'ika ya zo masa da albishir. Fanadathu almala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrabi anna Allaha yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Mala'iku suka kira shi suka ce to Allah ya ce ai maka albishir zaka samu ɗa sunansa Yahaya, kuma wannan ɗan zai yi tsawon rai, kuma annabi ne daga cikin annabawa. To haka ake yi, in za ka faɗi za ka nemi taimako na a tare ka, Allah za ka kira. In za ka tashi, Allah za ka kira. In wani abin tsoro ya tunkaro ka, Allah za ka kira. In kana neman wani alkhairi, Allah za ka kira.
Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wa la yadurruk fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. Kakka kira wani koma bayan Allah wanda ba zai iya cutar da kai ba, ba kuma zai iya kare ka daga, ba zai iya amfanar da kai ba, ba zai kuma kare ka daga cuta ba. Allah kaɗai shine mai amfanarwa kuma shine mai kare cuta. In kwa ka kira wani ba shi ba, fa innaka idan min adh-dhalimin, ka zama cikin azzalimai, ma'ana kafirai kenan, wal kafiruna humuz zalimun. To da haka wannan shine imani, sai kuma abubuwan da za su biyo baya. To sannan rukunnan imani guda shida ne. An tu'mina billahi, ka yadda da Allah da duk abin da Allah ya ce a yadda da shi game da shi dole ka yadda, shine ka zama mai imani. Wa mala'ikatihi, ka yadda akwai mala'iku, wa kutubihi, ka yadda da littattafan Allah duka, wa rusulihi, ka yadda da manzannin Allah duka, wal yawmil akhir, ka yadda da cewa akwai ranar lahira, wa tu'mina bil qadari, ka yadda da cewa akwai kaddara, khairihi wa sharrihi, kyakkyawa ko mummuna. To wannan shine sirrin cin nasara a rayuwa. Duk annabawa da kuke jin ana yaban su, wannan ne sirrin nasararsu a rayuwa. Duk kafirai da kuke jin ana tsine musu, wannan shi suka rasa a rayuwa, suka zama cikin hayaniyar rayuwa da ƙasƙanci da wulaƙanci duniya da lahira. Yanzu Fir'auna mai mulki ne, ya yi mulki sama da shekara 80 yana mulki, amma a ƙarshe a wulaƙance ya ƙare. Ba wai saboda ba kuɗi ba, ba wai saboda babu isa ba, a'a, saboda babu imani. Ƙaruna mai kuɗi ne da a duniya ba a taɓa irinsa ba. Ubangiji ya ce inna qaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihim wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa. Qaruna yana cikin mutanen Annabi Musa, a zamanin Annabi Musa aka yi shi. Ubangiji ya ce wa atainahu min al-kunuz, mun bashi kuɗin da ma inna mafatihahu, mabuɗan sito sito ɗinsa kaɗai, ba wai a ce asset ɗinsa da properties ɗinsa, a'a, mukullan sito sito ɗinsa. Kuma kun san sito irin na da na gaske, zinare ake jibgewa, ba wai sutan masara ba, sito na kuɗi. Latanu bil usbati ulil quwwa, qatti 40 ba sa iya ɗaukan mukullan sito sito na ƙaruna. Dan Allah ya nuna yawan kuɗinsa, sai ya ce mukullan sito ɗinsa ma kaɗai sai an samu ƙatti majiya ƙarfi, a wani ƙaulin 70, a wani ƙaulin 40, a wani ƙaulin 12, amma ba sa iya ko ɗagawa. To amma duk da ƙarshe mai ƙaruna ya kasance wulaƙantacce, ƙasƙantacce, koma baya, bala'i ya saukan masa, Allah ya sa ƙasa ta tsage ya faɗa ta rufe da shi. Fa kasafna bihi wa bidarihi al-arda wa ma kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah wa ma kana min al-muntasirin. Allah ya ce muka sa ƙasa ta tsage da shi da gidansa ya shige ciki muka rufe, ba kuma wanda ya isa ya taimake shi, kuma shi irinsa ba sa cikin wanda muke taimako, in ji Allah. Saboda me? Saboda bai yi imani ba. Da haka ya ƴan uwa masu albarka, sirrin nasarar rayuwa da ribar rayuwa shine cikin bawa ya kyautata alaƙarsa da Allah, ya yi imani da Allah, ya ji tsoron Allah gwargwadon iko, ya rinƙa yin abin da Allah ya ce ya yi gwargwadon iyawarsa, kuma ya guje wa dukkan abin da Allah baya so. To wannan shi zai sa ka yi lasting, shi zai sa ka yi kyakkyawan ƙarshe. Amma wallahi duk wata hanya da ka kama ba wannan ba, Bahaushe ya ce ba girin girin ba ta yi mai, ba farkon ba ƙarshen. Da haka Allah ya ce innahum fityatun, sai ya ce amanu, matasa ne kuma sai suka yi imani. Ma'ana ribar su ta farko bayan kasantuwarsu matasa sun yi amfani da shekarunsu da damarsu shine imanin da suka yi. Wa zidnahum hudan, Allah ya ce sai muka ƙara musu shiriya. Abinda wannan yake nunawa, idan mutumin kirki ne to Allah yana ƙara masa kirki lokaci bayan lokaci. Shi amfanin ayyukan alkhairi sukan jawo maka wasu ayyukan alkhairi. Yanzu idan kika yi sadaka da ₦10 sai kiga Allah ya baki 100. To kuma Allah da ya cire miki rowa lokacin da kike da 10 kika yi sadaka, in ya baki 100 nan ma sai ya ƙara taimaka miki, sai ki sake yin sadaka da 20 kuma. To in kin sake sadaka da 20 ita kuma sai ta jawo 200. To haka Allah yake mana, kana tafiya a imani kuma kana daɗa ci gaba, kana ƙaruwa. Shi imani baya sa ka yi baya, sai dai ka yi me? Ka yi gaba. Allah ya ce allazina tadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum, waɗanda suka shirya za mu ƙara musu shirya kuma mu ba su tsoron Allahnsu. Wa yazidu Allahu allazina tadaw hudan, waɗanda suka shirya Allah ya ce za mu ƙara musu wata shirya, liyazdadu imanan ma'a imanihim, su ƙara imani akan imani. To da haka su Ashabul Kahfi sun shirya, Sun yi imani sai kuma Allah ya ƙara musu shiriya. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum hudan. Sai Allah ya ce ni
وضعوا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا.
Allah ya ce wa rabatna ala qulubihim, sai muka ƙarfafi zukatansu. Ma'ana yana daga cikin abin da ke jawo maka jarumta da ƙarfin zuciya da ƙarfin hali shine imani da Allah. Duk mutumin da ya imani da Allah, imani na gaskiya, zaka ga baya tsoron komai, baya tsoron kowa, sai dai zai zama mai mutunta kowa, mai girmama kowa, mai kyakkyawan mu'amala. Amma wai ka tsorata shi, a'a. Duk mutumin da kaga wani yana tsorata shi ba Allah ba, to ba muminin ƙwarai ba ne, yana da matsala a imaninsa. Yanzu kamar wata ta zo ta ce miki kya ji kya gani, shikenan sai ki je ki kasa bacci. To matsalar ba ita bace, a ke ce. Da imaninki da Allah ya kankama, wani ya ce maka ka gani, wan gani, kai ma ka gani, sai me kuma? Yo daman so kake in makance, ai dama ina gani. To da haka tsoro yana daga cikin abin da yake daƙile ɗan adam ya mai da shi baya a rayuwa. Me ke maganin tsoro shine imani. Shine Allah subhanahu wata'ala yake cewa fala takhshawhum wa khshawni wa li utimma ni'mati alaikum fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Kar ku ji tsoron kowa, ni za ku ji tsoro in daga sai ku mu'minan ne. Da haka shi mai imani baya tsoron kowa sai Allah, sai dai tsoro irin na ɗabi'a. Amma yanzu ka tashi da daddare a ce maka in ka tashi ka tashi kai da safe in ka gamu da kaza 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 ranar ba nasara, kuma ka yadda irin abubuwan da ake na canfi. A ce duk wanda ya fito ranar farkon haɗuwarsa sai ya haɗu da mai nakasasshiyan halitta, ko ya haɗu da gurgu ko makaho ko wani, to ranar babu riba sai dawo. Ko kuma a zo a firgita ka irin abin da bokaye suke yi wa musamman ku iyaye mata, ai kaza kaza zai faru, duk a rikirkita ki, a ƙwace kuɗinki, ai miki wayo, a cuce ki. To wannan rauni na imani ke jawo haka. Da haka shi muminin ƙwarai ya san duk abin da ya same shi haka Allah ya kaddara masa, duk abin da bai same shi ba ko ya nema bai samu ba, to Allah bai kaddara masa zai samu ba. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minuna. Kace da su mu ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya kaddara mana, domin Allah shine majibincin al'amarinmu. Ubangiji ya ce kuma da Allah ne kaɗai muminan ƙwarai suke dogara. To amma mumini zai iya jin tsoron wani abu na ɗabi'a. Tsoro iri biyu ne, akwai tsoro na ibada, akwai tsoro na ɗabi'a. Tsoro na ɗabi'a a ce wata hajiya daga cikin ku tana jin tsoron mage, wannan ba rashin imani ba ne. Ko tana jin tsoron kyankyaso, wannan ba rashin imani ba ne. Ko tana jin tsoron ƙadangare, yanzu da a ce ba fata ake ba ƙadangare ya shigo ku tashi ku gudu, ba zan ce muku ba ku da imani ba, a'a. Tsoro wannan na ɗabi'a ba ya laifi. Hatta annabawa suna yin tsoro na ɗabi'a, amma ba sa tsoro na ibada ga wani Allah. Tsoro na ɗabi'a irin wanda Annabi Musa ya yi lokacin da sandarsa ta zama maciji ko igiyoyin matsafan Fir'auna suka zama maciji a gaban Annabi Musa, sai tsorata zai gudu. Fa iza hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a fa awjasa fi nafsihi khifatan Musa qulna la takhaf. Ubangiji ya ce sai ga igiyoyinsu da sandunansu matsafan Fir'auna sun rikida sun zama macizai a gaban Annabi Musa, fa aujasa fi nafsihi khifatan, sai tsoro ya kama shi. Allah ce kulna, sai muka ce da shi la takhaf, kar ka tsorata. To da haka kaga irin wannan tsoro ne na ɗabi'a. Irin tsoron da Annabi Ibrahim ya yi lokacin da ya ga bakin da bai sani ba na mala'iku sun zo, ya kawo musu abinci sun ƙi ci. Wa hal ataka hadisu dayfi Ibrahim al-mukramin iz dakalu alayhi faqalu salama qala salamun qaumun munkarun faraga ila ahlihi faja'a bi ijlin samin faqarrabahu ilayhim qala ala ta'kulun fa'awjasa fi nafsihi khifa qulna la takhaf. Haka ne ko?
أوجس منهم خيفة.
Fa'aujasa minhum khifa. Annabi Musa Ibrahim ya kamu da tsoron mala'iku. Kamar kai ne yanzu ko ke ce yanzu kawai wata bakuwa ta shigo gidanki ba sallama kuma ta zo tana zazzara ido ba ta yi miki magana ba, ai za ki ji tsoro. To ba irin wannan tsoron muke magana ba, amma tsoro na wani zai iya azarta ka in baka bi shi ba kuma ba Allah ba, babu wannan. Ko wani zai iya talauta ka in ka saba masa kuma ba Allah ba, wannan ƙarya ne. Ko wani zai iya baka ɗaukaka, ko wani zai iya hana maka samun wani abu na duniya ba Allah ba, to wannan duk tsoron shi aka hana mu yi sai ga Allah.
Amma wancan tsoro na ɗabi'a babu laifi. To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa rabatna ala qulubihim, mun ƙarfafa zukatansu, mun sa musu jarumta, mun sa musu dakewa saboda imanin da suke da shi. To kaga wannan yana daga cikin riba da amfanin imani. Dole ɗan adam a rayuwa yana buƙatar jarumtaka, dole ɗan adam a rayuwa yana buƙatar dakewar zuciya. Amma idan ka zama ba dakakke ba, ba jarumi ba, kika zama raguwa, komai yana iya tsorata ki, to shikenan zaki ga rayuwa ba za ta yi miki kyau ba, zaki ga kin koma kina shiririta, kina shirme da sauransu. Allah ya kiyaye. Da haka Ubangiji ya ce iz qalu, iz qamu, lokacin da suka tashi, faqalu suka ce rabbuna rabbus samawati, Ubangijinmu shine ubangijin sammai, wal ardi da ƙasa. Ma'ana sun yi tawaye ga bautar wani wanda ba Allah ba, wacce muka faɗa a baya cewa ana yi a garinsu, ana bautar gumaka, ana addinin gargajiya. To su sai suka tashi suka jajirce, faƙalu suka ce da mutanensu rabbuna rabbus samawati, mu dai Ubangijinmu da muka yarda da shi wanda za mu bauta masa shine ubangijin sammai, Allah kenan, wal ardi da ƙasa, lan nad'u min dunihi ilahan, mu ba za mu bauta wa wani abun bauta ba in ba shi ba. Laqad qulna idan shatata, in ko mun yi haka to mun yi kuskure, mun faɗi ba daidai ba kuma mun aikata ba daidai ba, mu kuma ba ma son mu faɗi ba daidai ba, ba ma son kuma mu aikata ba daidai ba. To da haka wannan yake nuna maka duk da yana daga cikin abin da ya ba su nasara a rayuwa shine tsayuwa akan maganar imani, dagewa akan bin Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa Bahaushe a karin maganarsa ya ce bin Allah maganin wayyo Allah. In dai zaka bi Allah to zaka zauna lafiya. Mafi girman biyayyar da zaka yi wa Allah ku shine kai imani da shi, ka kaɗaita shi, kar ka sanya masa kishiya, kar ka yi masa shirka, kar ka sanya masa abokin tarayya subhanahu wata'ala. Sai Allah ya ce ni
هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا.
Suka ce ha'ula'i qaumuna, ga waɗannan su ne mutanenmu, suna nufin iyayensu da ‘yan uwansu da dukkan sauran danginsu da mutanen garinsu. Ittakhadhu min dunihi aliha, su sun riki wasu iyayen giji ababen bauta min dunihi koma bayan Allah, mu kuma ba za mu yi haka ba. Da haka bambancin mu da su, mu mun ce a bauta wa Allah shi kadai, su kuma sun ce a'a. Mu mun ce ba wanda ya cancanta a yi wa bauta sai Allah, su kuma sun ce a'a. Abinda wannan yake nunawa shine duk lokacin da kika ce zaki bauta wa Allah ke kadai, to zaki gamu da kalubalen rayuwa. Ko kin fi kowa dangi sai kin samu matsala a danginki. Me hikimar da yasa Allah yake gaya mana wannan tarihin? Saboda mu shirya masa. Duk mutumin da ya ce zai yi gaskiya a rayuwa to sai ya gamu da tsangwama. Wani lokaci kaga iyayenka ne ma za su tsangwame ka, wani lokaci danginka ne za su tsangwame ka, wani lokaci ko ma me. Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya ce a yi gaskiya ya zo da tauhidi, duk danginsa sun tsangwame shi. Sai daga baya ne Allah ya sa wasu suka fara ganewa suna dawowa. Annabi Ibrahim da ya zo da maganar tauhidi, mahaifinsa ne ya fara tsangwamarsa. Qala aragibun anta an alihati ya Ibrahim la in lam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya. Mahaifin Annabi Ibrahim ya kore shi daga gida, ba dan yi masa sata ba, ba dan yana shaye-shaye ba, kawai dan ya ce Allah ɗaya shine abin bauta. To dan haka ya ƴar uwa, kar ki ɗauka cewa mutum zai ce zai yi gaskiya kuma ya kwanta ya bacci lafiya, ba a yi. Kuma ita duniya haka take, haka ta gada, dole ne akwai challenges. In baka ɗauki challenges na gaskiya ba to za ka ɗauki na ƙarya, ko ƙaryar ka ce za ka yi nan ma tana da maƙiyanta. To amma da ka ɗauki baƙin jini akan ƙarya, gwanda ka ɗauki baƙin jini akan me? Gaskiya. Shi yasa Bahaushe ya ce in za ka faɗi faɗi gaskiya, komai ta ka ja maka kabiya. In dai mutum zai yi gaskiya to zai gamu da ƙalubale, amma dai a ƙarshe shi zai yi nasara. Shi yasa ba a taɓa cewa wane gaskiyarka ta ƙare ba, sai dai a ce wane ƙaryarka ta ƙare, domin ramin ƙarya ƙurarre ne, ƙarya fure take ba ta ƴaƴa. To da haka mu sani dai cewa gaskiya tana da ƙalubale. Ƙalubalen da masu gaskiya suke fuskanta ba dan Allah baya tare da su ba ne, a'a, dan haka ya ga dama, haka tafarkin yake, kuma dan ya ƙara musu ɗaukaka da lada. Daga cikin annabawa akwai wanda akan gaskiyarsu kashe su aka yi. Wa ka ayyin min nabiyyin Qatala ko qutila ma'ahu ribbiyuna kathir, da yawan annabawa an kashe su kuma akan wannan gaskiyar. Waɗansu daga cikin annabawa an kore su daga garuruwansu, waɗansu daga cikin annabawa an ɗaure su sun mutu a ɗaure. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru li yuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. To da dai ita gaskiya tana da ƙalubale, kuma dole ne in dai da gaske kake sai ka ɗauki ƙalubalen gaskiya. Duk abin da za ta ja maka ka dage ka jure, a ƙarshe za ka yi nasara, a ƙarshe za ka yi farin ciki, a ƙarshe waɗanda suke ƙin kan sai sun dawo suna sha'awarka, sai sun dawo suna fatan ina ma a ce su ne suka zama kai. Kuma kada mu yadda ƙalubalen da za mu gamu da shi akan gaskiya ya sa mu sassauta ko ya sa mu daina ko ya sa mu fasa. A'a, ba a yin haka. Duk mutumin da ya ce zai yi haka to ba ma gaskiya ba, duk abin da ya sa a gaba ba zai nasara ba. Yanzu ko mace ce kika ga tana zaune a gidan mijinta shekara 20, 30, 40 ba a rabu ba, to ki zaunar da ita ta baki labarin zaman, sai da ta sha wahala. Ba wani abu da ɗan adam zai gina a rayuwa ya same shi a cikin sauƙi, babu shi. Ko uwa ce kika ga 'ya'yanta suna baki sha'awa, 'ya'yan wance wallahi tabarkalla mutanen kirki kaza kaza, to tambaye ta wahalar da ta sha, dare nawa ta kwana ba ta yi bacci ba saboda ta yi musu wannan tarbiyyar, kuka nawa suka sa ta, damuwa nawa suka sa ta. To ita rayuwa haka take. Duk mutumin da kaga yayi wata nasara to lallai ya gamu da ƙalubale, ya sha wahala, sai dai ya jure. Amma idan ka ce duk wahalar da zaka fara samu da ƙalubalen da zaka fara samu kai ba za ka iya ba, to ba inda zaka je, ba inda zaka je. So da haka Allah yana so ya nuna mana abin gaskiya da imani akwai ƙalubale, amma a jure. Kuma yana daga cikin abin da zai sa ka jure din, rinka addu'ar Allah ya taimake ka wajen juriyar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab wa thabbit aqdamana wansurna 'alal qawmil kafirin. Duk wannan addu'o'i ne da suke ba da juriya da dakiya da jajircewa har mutum ya kai ga gaci. Da haka suka ce ha'ula'i qaumun ittakhadhu min dunihi aliha, iyayenmu da kakanninmu da sauran danginmu duk suna bautar wani ba Allah ba, to amma mu kuma mun ga hakan bai dace ba saboda hujja da dalilai da muke da shi. To sannan har ila yau abin da za mu ɗauka na darasi a nan, mutum baya kafa hujja da cewa ai ni a gidanmu kaza ake yi, kuma ya san kaza ɗin nan ba daidai ba ne, ya ce shi ma zai ci gaba ai saboda an gada iyaye da kakanni. To wannan ba hujja bace a wajen Allah. Kafirai da yawa abin da ya hana su shiga musulunci, in an ce su bi gaskiya sai su ce a'a, mu za mu bi abin da muka samu iyayenmu da kakanninmu suna yi. Wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallahu qalu bal nattabi'u ma alfaina alayhi aba'ana. Allah ya ce matsalar su duk lokacin da aka ce ga gaskiya sai su ce a'a, mu za mu bi abin da muka samu iyaye da kakanni suna yi. To iyaye da kakanni in an same su suna daidai ba laifi ba ne a bi su akai. Amma idan ka samu iyayenka da kakanninka suna wani abu na kuskure, to ƙoƙari za ka yi kai musu wa'azi su ma su gyara, amma kai kuma ba za ka bi ba. Ta yi su abin da yasa suka bi su ba su da ilimi ne irin naka, domin Allah yana kawo ci gaba da wayewa lokaci bayan lokaci. Shi yasa Allah ya ce awalau kana aba'uhum la yaqiluna shay'an wa la yahtadun. Ba san iyayensu su ba su da hankali irin nasu ba, ba san iyayensu su ba su gane ba ne kamar yadda su muka ganar da su, ba san cewa iyayensu su ba su da ilimi ba ne irin yadda su suke da shi. To wannan shine hujja a rayuwa, amma ba magana cewa zan bi iyaye ba, zan bi kakanni ba, ni abin da ake a gidanmu shi zan yi, ko da wannan abin kuskure ne, ko da wannan abin ba daidai ba ne ba. Da haka su waɗannan bayan Allah kun ga ba su ba abin da iyayensu suke a kai ba wanda yake na kuskure ne, bal sai suka ɗau matakin gyara wa iyayen da kuma yin daidai irin yadda Annabi Ibrahim ya yi wa mahaifansa. Ubangiji ya ce wadhkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyyan idh qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya ya abati la ta'budu ash-shaytan inna ash-shaytana inni akhafu an yamassaka adhabun min ar-rahmani fatakuna lish-shaytani waliya la ta'budu ash-shaytana inna ash-shaytana kana lir-rahmani asiya. Annabi Ibrahim da ya zo ya tadda mahaifinsa yana yin abin da ba daidai ba na bautar gumaka, sai ya ɗauki matakin gyara masa, yi masa wa'azi, faɗakar da shi, yi masa gargaɗi, jan hankalinsa, rarrashinsa, kyautata mu'amala da shi. Shi yasa a ayat suratul anbiya Allah ya ce walaqad atayna Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللائبين
قال بل ربكم.
قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلك من الشاهد وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين. Zaka dai wannan su ne matakan da dukkanin wanda ya tara ana ba daidai ba a gidansu ko a garinsu ko a unguwarsu ya kamata ya ɗauka, ba kawai ka biya rima ka sha kiɗa ba. Domin an je lahira su waɗanda suka yi ɓarna a farko su Allah zai iya ƙyale su, ƙila sun yi ne saboda ba ilimi, ƙila sun yi ne saboda ba su da wayewa ko makamancin haka. Yanzu kamar iyayenmu ne da kakanninmu, da wuya ne mutum in yana da uwa shekarar ta 70 60 ko uba shekararsa 70 60 ya iya karanta Fatiha mai kyau. Yanzu in ka zo ka samu babanka ɗan shekara 60 70 ka ce baba ko mama karanta Fatiha, za ka ji yadda yake karanta ba yadda kai kake karanta ba ne. Saboda su a lokacinsu babu makarantun islamiyya irin wannan na zamani wanda ake koyan karatu da sauƙi kuma da kyau. Su a lokacinsu babu kasunan da ake kawowa na masu karatun Ƙur'ani daga waje. Su a lokacinsu babu satellite da ake kallon tashoshin da suke karantar da Ƙur'ani ana jin Saudi live. Su duk a lokacinsu babu wannan. Da haka sai suka tashi suna karatun Ƙur'ani irin na gargajiya. To shikenan yanzu sai ka ce tunda babanka shi ma bai iya Fatiha ba kai ma ba za ka iya ba, ko kuma ka iya bari ka aje ilimin naka yadda yake karanta kai ma haka za ka karanta. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, gailin magalubi kuma kamancin haka, ba zai yi haka ba. Dan mutum ya haka to ya mai da kansa baya. Zamanin da Allah ya kawo ka dan ka zama wayayye bai maka amfani ba, wayewar ba ta amfani ka ba. To da haka wannan shine misali. Haula'i qaumun ittakhadhu min dunihi aliha laula ya'tuna alaihim bi sultanin bayyin. To sannan shi addini dan hujja ne dan dalili. Kun ga lokacin da suke ƙoƙarin gyara wa iyayensu ko ƴan uwansu kurakurai, ba wai kawai umarni suke ba su ba, a'a ca suke yi ina hujjojinku na yin kaza da yin kaza. In kin tara a gidanku ana yin wani abu ba daidai ba, farkon abin da zaki fara yi bayan girmamawa da mutuntawa ga iyaye, domin su iyaye ba faɗa ake musu ba, kuma gyara musu kuskure ba da kai tsaye umarni ake ba su ba, a'a rarrashi ne da biyayya da kwantar da kai da hikimar magana. To sannan babu laifi ki ce meye hujja, hatu burhanakum in kuntum sadiqin, shine laula ya'tuna alaihim bi sultanin bayyin. Ku zo mana da hujja mabayyaniya akan wannan abin da kuke, in kun zo mana da ita mun gamsu mu ma sai mu bi. To kuma an san babu hujja, to amma dai dan kada ma ka san ba hujja sai ka ce kawo mun hujja, ka san ba zai iya kawowa ba. To kaga idan bai kawo ba sai ka ce to kaga addini ba a yin sa ba hujja, ni kuma nawa abin da yasa nake ce maka kayi kaza ka bar kaza saboda ga hujja, Allah ya ce kaza, annabi ya ce kaza, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Suka ce laula ya'tuna alaihim bi sultanin bayyin. Sai Allah ya ce faman azlamu, ba wanda yafi zalunci a duk duniya mimman iftara ala Allah kadhiba, sama da wanda ya kirkiri ƙarya ya jingina wa Allah. Ko dai ya ce Allah yana da ɗa alhalin bai da shi, ko ya ce Allah yana da mata alhalin Allah bai da ita, ko ya ce Allah yana da abokin tarayya alhalin bai da shi. To wannan ita ce mafi girman ƙarya da ɗan adam yake yi da baki. Ka yi wa Allah ƙarya ya fi kai wa kowa ƙarya girman zunubi. Ƙaryar da za ka yi wa Allah ta fi ƙaryar da za ka yi wa kowa alhaki da zunubi. To shine Allah ya ce faman azlamu mimman iftara ala Allah kadhiba. Irin wannan aya za ku ga a cikin Qur'ani akwai su da yawa da yawa da yawa. Faman azlamu mimman iftara ala Allah kadhiba. Yadda ake gane me ake nufi da ita sai ka kalli yadda zancen ya zo. Idan magana ne akan Allah kuma magana ce ta baki, to kaga zaluncin ana nufin zaluncin da ake yi da baki kuma zaluncin da ake yi wa Allah. Amma idan magana ce ta aikin da ake yi da hannu, to wannan kaga ana magana ne akan zaluncin da ake yi da hannu ba zaluncin da ake yi da baki ba. Kamar yadda Allah madaukin sarki a ayat suratul baqara ya ce wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi ay yuzkara fi hasmuhu wa sa'a fi kharabiha. Babu wani wanda yafi zalunci sama da wanda ya hana ayi sallah a masallacin Allah kuma yayi yunkurin rusa shi. Kaga wannan zalunci ne ba na baki ba, na me? Na aiki da hannu. To sannan akwai zaluncin da ake wa annabi ba zaluncin da ake wa Allah ba. Ka kirkirar wa annabi ƙarya ka ce annabi ya ce alhalin bai ce ba.
Ubangiji ya ce wa man azlamu mimman iftara ala Allahi al-kadhiba wa huwa yud'a ila al-islam wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. To da ka dai zalunci iri-iri ne, mataki-mataki ne, hawa-hawa ne. Ƙololuwan mafi girman zalunci shine shirka, zaluncin da zaka yi wa Allah na ka sa masa kishiya ko ka sa masa abokin tarayya ko ka ɗau haƙƙinsa ka ba wani ko ka haɗa shi da wani cikin haƙƙinsa. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa kamar yadda ayat suratul Luqman ta faɗa, inna shirka la zulmun azim. Shirka ita ce mafi girman zalunci. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulm ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Daka laula ya'tuna alaihim bi sultanin bayyin faman azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba. Sai Allah ya ce
وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا.
Allah ya ce wa idh itazaltumuhum, ku tuna yayin da kuka janye jiki daga mutanen garinku. Wannan wa idh itazaltumuhum ana magana ne akan su Ashabul Kahfi bayan sun janye jikinsu daga mutanen garinsu, ƴan uwansu, iyayensu, dan gudu da addininsu da aƙidarsu ta gari. Kamar yadda muka faɗa a farko, an fita ne ana addinin gargajiya, ana bautar gumaka, su kuma sai shiriya ta shiga zuciyarsu, sai suka rinka janye jiki suna fita bayan gari ko suna janyewa gefe, suka je suka tattaru a gindin wata bishiya. A ƙarshe da suka yawa, kowa jugun-jugun, ba wanda yake da kowa komai. Sai ɗaya daga cikinsu ya ce, ku bayan Allah, tun da kuka janye jiki daga cikin mutane kuka dawo nan, to kowa yana da dalilin da yasa ya janye jiki. Mu gaya wa junanmu gaskiya, kowa ya faɗi me yasa ya taho nan. To shine kowa sai ya faɗi nasa. Wallahi ni dai gani nake yi abin da ake yin nan bai dace ba, bautar wani Allah ne, shi kuma Allah shi kaɗai ya cancanta a bauta. Sai wannan ya ce ni ma haka nake gani, ni ma haka nake gani, duk sai bakin su ya zama ɗaya. To da bakin su ya zama ɗaya sai suka gane, to tun da kuwa sun zo da wannan sabuwar aƙida, kyakkyawar fahimta ta tauhidi, to tabbas ba za su zauna lafiya ba, sarkin garin su ba zai bar su ba. To shine a ƙarshe sai suka yanke shawara suka ce to mu je inda za mu gudu mu tsira da addinin mu, mu tsira da mutuncin mu. To shine sai suka shawarta cewa a fita bayan gari, a je wajen wani dutse, a can akwai kogo, a shiga a ɓuya har mutanen nan su gama tasu bautar garin su ko bautar gumakan su koma gari, in ya so mu ma sai mu koma, sai a ga kamar tare da mu aka yi. Amma a can in muka ware ana kallon mu, to komai zai iya faruwa, sarki zai iya sa a kama mu, kuma komai zai iya faruwa. To shine Allah yake ba da labari ya ce wa idh itazaltumuhum, ku tuna yayin da kuka janye jikinku daga mutanen garinku, wa ma ya'buduna min dunillahi, da abin da suke bautawa koma wa ma ya'buduna, da abin da suke bautatawa, illa Allah, kuka ce ku sai dai Allah za ku bautawa.
وما يعبدون إلا الله.
To a wannan lokacin ne sai Allah ya kimsa muku wata dabara da shari'a, ya ce fa'awu ilal kahfi, ku je ku tattara a cikin kogo. In kuka yi hakan yanshur lakum rabbukum min rahmatihi, Ubangijinku zai watso muku jin kansa, ma'ana zai kawo muku taimako da agaji. Duk da babu ruwa a tare da ku, amma Allah zai ɗauke muku jin kishirwa. Babu abinci a tare da ku, amma zai ɗauke muku jin yunwa. Kuna tsoron ka a ganku, zai kau da idan makiya ba za su ganku ba. An gane ko? Shi yasa malamai kamar yadda za mu karanta a nan gaba, sai Allah ya bawa Ashabul Kahfi tsaro da kariya. Shekara 309 da suka yi suna bacci, ba yunwa ba kishirwa. Shekara 309 da suka yi ba su aje mai gadi a bakin kogonsu ya tsare su ba, amma duk da haka ba wanda yake iya zuwa inda suke. Shine Allah ya ce law dala'ata alaihim lawallaita minhum firaran wa lamulita minhum ru'ba. Da zaka je ka ce zaka leƙa su lokacin da suke baccin, a guje zaka fita saboda tsoro. Allah ya sa musu kwarjini. To kun ga wannan yake nuna imani yana baka tsaron da kai kanka dan adam baka iya wa kanka shi. Yanzu nawa ne daga cikin mu in za su kwanta da daddare, bayan an sa mai gadi, an sa police dog, an sa electric shock, an sa CCTV, amma duk da haka baccin baya yiwa, a ɗarɗar ake, fargaba ake. Amma imani kaɗai, ba ruwanka da police dog, imani inda shi ba ruwanka da CCTV, imani inda shi ba ruwanka da mai gadi, ba ruwanka da electric shock, ba kaza ba kaza ba kaza. Da haka idan mutum ya ce zai bin Allah, wallahi Allah zai sa ya zauna lafiya.
Allah zai bashi natsuwar zuci, Allah zai bashi kwanciyar hankali. Ubangiji subhanahu wata'ala ce man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malu. Duk wanda yayi imani, namiji ko mace, Allah ce sai mun bashi kyan jiki, za mu bashi kwanciyar hankali, za mu ɗauke masa dukkan wata damuwa, za mu kwantar masa da hankali, za mu ɗauke masa ƙuncin rayuwa da tsananinta. To sannan Allah maɗaukin sarki ce kuma in an je lahira za mu yi masa mafi kyakkyawan sakamako. To da haka bin Allah maganin da ya wayo Allah. Da haka Allah subhanahu wata'ala yake cewa yanshur lakum rabbukum min rahmatihi, Ubangijinku zai baza muku rahamarsa da jin kansa. An gane ko? Wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa, kuma duk abin da kuka sa gaba Allah zai sa ku dace, zai sa ku yi shi daidai, successfully. Shine ma'anar wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa. To saboda lokaci ya riga ya ja, dole mu tsaya a nan. Da haka inda za mu tashi karatun matashiya ce, idan muka tsallaka ta kuma to mun shiga wajen da kuma lokaci ba zai ba mu damar har mu gama karatun a daidai kan lokaci ba. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. Akwai tambaya amma ina ganin sai daga gobe insha Allah za mu fara amsa tambaya. Duk tambayar da ta zo yau ba za mu amsa ta yau ba, sai Allah ya kai mu gobe. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. Ya Ubangiji, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka, ka biya mana dukkan buƙatunmu na alkhairi, ka yaye mana dukkan damuwoyinmu. Marasa lafiyarmu Allah ka ba su lafiya, waɗanda suke da neman buƙatu keɓantattu Allah maɗaukin sarki na alkhairi ka biya musu, waɗanda suke cikin waɗansu damuwoyi da suka shafe su su kaɗai ya Ubangiji ka yaye musu. Allah damuwoyinmu na bai ɗaya ka yaye mana, buƙatunmu na bai ɗaya ka biya mana. Allah Maɗaukakin sarki ka sanya mana albarka a cikin rayuwarmu, ka yaye mana dukkanin damuwa da dukkanin tashin hankali. Masu iyali Allah ka sanya albarka a cikin iyalansu, waɗanda ba su da iyali suke neman iyalai Allah ka gama su da iyalai na gari. Ya Ubangiji, waɗanda suke da ‘'ya'yan suka fanɗare Allah ka shirya musu da su. Allah Maɗaukakin sarki ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka sanya mu cikin ‘yantattun bayi a cikin wannan wata mai albarka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.